Shakka babu, Alkur'ani garkuwa ne ga dukkanin matsalolin rayuwa baki ɗaya. Da yawa mutane suna yawan kuka game da abin da ya shafi matsalolin rayuwarsu, tun daga abin da ya shafi ƙuntacin rayuwa da ƙuncin arziki da rashin lafiya da sauran damuwoyi wanda ba za su lissafu ba. Amma da yawa kowa yana ta faman lalibe, yana tunanin a ina zai samu mafita, har wasu ma sukan faɗa hanyar da bai dace ba zuwa wajen boka wajen neman mafita. Alhali dukkanin matsalolinmu suna cikin Alkur'ani mai girma, kuma maganinsu suna cikin Alkur'ani mai girma. Ko shakka babu, Alkur'ani waraka ne. Duk wanda yake buƙatan duniya ya nemi Alkur'ani, yana Kur'ani, fa alaihi bil Qur'an. Wanda yake buƙatan ilimi ya nemi Alkur'ani, wanda yake buƙatan dukiya ya nemi Alkur'ani, wanda yake buƙatan lafiya ya nemi Alkur'ani, wanda yake buƙatan haihuwa ya nemi Alkur'ani, wanda yake buƙatan kwanciyar hankali ya nemi Alkur'ani. Ko shakka babu, Kur'ani garkuwa ne ga dukkan matsalolin rayuwarmu, amma sai dai kalilan ne suke iya fahimtar haka. To ya ake Kur'ani zama garkuwa ga matsalolin rayuwarmu? Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin Alkur'ani ya ce, "Qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa." Ka gaya musu cewa Alkur'ani shiriya ne kuma waraka ce ga dukkanin matsalolinsu. Haka nan Allah ya faɗa dangane da samun natsuwa, Kur'ani ke kawo natsuwa. Allah yana faɗi a cikin Alkur'ani ke cewa, "Wallazina amanu wa tatma'innu qulubuhum li dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub." Wanda suka yi imani zuciyarsu na samun natsuwa ne da zikirin Allah, shine Alkur'ani mai girma. Lalle da zikirin Allah, wato ainihin da zikirin Allah zuciya ke samun natsuwa. Da yawa mutane suna kukan rashin kuɗi, rashin arziki, rashin wadatan wato ainihin arziki, kuma suna tunanin a ina za su samu mafita dangane da wannan. Lalle mafitan ita ce Alkur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗi a cikin littafinsa mai tsarki, Alkur'ani mai girma, yana cewa, "Da qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Allah ya ce, "Fa qultu astaghfiru rabbakum," nace masu ku nemi gafaran Ubangijinku, innahu kana ghaffara, lalle Allah mai yawan gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, dalilin haka ne za ku samu ruwa daga sama. Wa yumdidukum bi amwalin, da Allah zai baku dukiya, wa banina, da yayaye, wa yaj'al lakum jannatin, Allah zai sanya muku koramai, wa yaj'al lakum anhara, Allah zai sanya muku wato ainihin koramai da kuma wato lambu. Wannan ayar an taɓa tambayan wani malami, yana zaune ake neman fatawarsa. Wani ya zo ya ce ba ni da kuɗi, ya ce ka je ka istighfari za ka samu kuɗi. Wani ya zo ce ba ni da 'ya'ya, matata ba ta haihuwa, ya ce zai ka istighfari za ta samu ciki za ta haihu. Wani ya zo ce ruwa ba a ruwan sama ba, duk shuka ya lalace, ya ce ku je ku istighfari za ku samu ruwan sama. Wani ya zo ya ce lambu ba, wato ya ce lambu ta kafe, kayan itace ya lalace, ya ce ku je ku istighfari za ku samu kayan itatuwa. Ya dinga ba su amsa ɗaya cikin ansoshin da suka tambayoyin da suka yi, ya ba su amsa ɗaya. Saboda wannan ayar da na kawo, "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara," ku nemi gafaran ubangijin ku, lalle Allah ubangijin ku mai gafara ne. Yursilis sama alaikum midrara, Allah zai turo muku da ruwan sama, wa yumdidukum bi amwalin, ya muku ƙari da dukiya, wa banina, da 'ya'ya wanda ba su haihuwa su samu haihuwa, wa yaj'al lakum jannatin, zai sanya muku lambu, wa yaj'al lakum anhara, zai sanya muku koramai. Wannan shine tushen samun arziki. Wannan ayar tana tabbatar man da cewa lalle arziki gaba ɗayan da yana ƙarƙashin istighfari ne da bin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa za mu ga ayoyi da yawa Allah yana bayani game da abin da ya shafi sha'anin rayuwa, ga abin da ya shafi ƙaurace ma Alkur'ani mai girma. Da yawa mun ƙaurace ma Alkur'ani mai girma, shi yasa Allah ya jarabce mu da rashin kuɗi da tauyen dukiya. Allah yana faɗi a cikin Alkur'ani ya ce, "Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan banka wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma." Lalle duk wanda ya wato ainihin kawar da kai ko ya bijire ma wato ainihin zikiri na ambato na, shine Alkur'ani mai girma, lalle yana da rayuwa mai kunci, in ji Allah subhanahu wa ta'ala.
Shi yasa a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ce lalle da za ku yi tawakkali ga Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah ya azurta ku kamar yadda Allah yake azurta tsuntsuwa, za ta fita cikin ta ba kuma ta dawo, wato ainihin cikin ta ciki yake da abinci. Wannan yake ƙara tabbatar mana da cewa samun walwala a rayuwa yana cikin bin Allah subhanahu wa ta'ala ne da kuma yin dokokinsa. Yawan istighfari yakan kawo wato ainihin sauƙi a rayuwa, domin abin da dama yake toshe hanyoyin arziki shine saban Allah subhanahu wa ta'ala. Domin lalle da kun saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yakan ɗebe albarka ya tauye dukiyar ku. Yawan istighfari shi ke haifar da yawan dukiya, yawan istighfari shi ke haifar da yawan lafiya, yawan istighfari shi ke haifar da kwanciyar hankali, yawan istighfari shi ke haifar da Allah ya yake ɗauke fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Yawan istighfari yana kawo abubuwa da yawa da yawa masu yawan gaske. Don haka wannan ayar yana daga cikin abubuwa mafi girma da ya kamata mutum ya lizimta, zai zama sabbin ko buɗewan ƙofar arzikinsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To don haka mun ƙaurace ma Alkur'ani mai girma, sai shashi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya juya mana baya. Lalle lalle mafita yana cikin Alkur'ani mai girma. Ko rashin lafiya, duk da malamai sun ce warakan Alkur'ani da ake magana akai yana magana ne akan cuta hissi ne ko ma'anawi. Da yawa malamai suka ce yana magana akan, wasu suka ce hissi ce, ma'ana cuta ce wata ake iya gani, tana iya maganin ma cutar da ake iya gani. Wasu suka ce a'a, cuta ne wanda ba a ganin ta, amma malamai suka ce duka yana amfani. Domin yawan karanta Alkur'ani yana maganin duk wata damuwa da ke cikin zuciya, sannan hatta cututtuka da suke bayyanuwa Alkur'ani yana maganinsa. Allah ka ba mu albarkacin Alkur'aninka, Allah ka zama ka sanya.